Kundin Hausa Novels.
Bismillahirrahmanirrahim. Baƙon Munafiki. Kashi na farko. Wanda Hafsat Mizozo ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi ya ƙunsa. Madinatul Munawwara. AMB Junaidu Muhammad Mahmud. AMB Junaidu Muhammad Mahmud Race. Shi ne sunayen da ke rubuce a jikin wani signboard da ke nunawa da ƙyalƙyalin rubutu masu ba da wasu kyawawan kaloli. Bishiyu ne ke ta kaɗawa da ke gewaye da dogayen tsaunukan gidajen da ke da matuƙar tsayi. Gefe ɗaya kuma wata iska ce ke busawa tamkar an yi ruwa. Karatun Ƙur'ani mai girma ne ke tashi daga wani masallaci da ke gefen ƙasaitacciyar unguwar da ke mamaye da gidaje da kayayyakin more rayuwa na yau da kullum. Dogon gini ne a tsaye wanda sai kai ya ɗaga sannan zai hangi ƙarshen tsayinsa. Shafe yake da fenti mai matuƙar ƙyalƙyali da ɗaukar idanu. Wata ƙasaitacciyar ƙofa ce da za ta sada ka da cikin gidan, wadda ƙofar ita ke buɗewa ta rufe idan za a shiga da fice na gidan. Kana shiga cikin gidan, kayayyaki ciki masu ƙawata idanu da ɗaukar hankali ne za su fara yi maka maraba. Baya ga haka, wani tafkeken allo firem ne mai ɗauke da manyan rubutu na sunan Allah mai girma, Ya Hayyu Ya Ƙayyum. Bene ne hagu da dama, da ka shiga gidan, yayin da lifta ke kallon gabas. Iya tsaruwa da ƙawatuwa gidan nan ya yi, domin alƙalami ya yi kaɗan wajen bayyana adadin kyawun gidan da ma mutanen da ya ƙunsa. Sake gyara zamansa ya yi a kan kujerar da yake zaune, haɗi da saka hannu ya daidaita zaman gilashin da ke ƙara gani a idanuwansa. WhatsApp ɗin ya sake shiga a karo na ba adadi. Ya dubi sunan group ɗin da ke rubuce da manyan baƙi na zuri'ar Arɗo Kandami. Dukkanin 'yan uwan nasa sun yi masa da iyalinsa addu'ar Allah ya dawo da su lafiya, ya kuma sanya alkhairi. Idan ka tsame mutum biyu daga cikin sauran 'yan uwan nasa, ka ajiye a gefe, sam ba su tofa komai ba game da dukkanin abubuwan da ya faɗa. Ya sake cika da mamaki ƙwarai matuƙa, da ya ga sun sake tsallake maganar da ya yi ma su bayan ya kira sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Ba su amsa shi ba, sai suka ci gaba da wata maganar ta daban. Ransa ya sosu ƙwarai matuƙa, amma ya danne kawai. Ya sake yi musu magana haɗi da sallamar cewa, nan da 'yan awanni za su tafi iyafot su kamo hanyar ƙasarsu ta Najeriya. Kashe WiFi ɗin ya yi gaba ɗaya ya zura wayar a aljihun gaban rigarsa ta jallabiya doguwa shuɗiya. Yana zaune ya haɗa hannuwa ya lula duniyar tunani. 'Yarsa ta shiga cikin falon nasa bakinta ɗauke da sallama. Ya amsa yana mayar mata da murmushin da take yi wanda kumatunta suka lotsa. Sanye take cikin doguwar riga kalar sararin samaniya da ke sheƙi da ƙyalƙyalin kalar hoda. Ta yana kanta da mayafin rigar. Gefen kafaɗarta ɗaya jaka ce ta ratayawa, sai 'yar wayar da ke hannunta. Abbi barka da safiya. Barkanmu dai mamana. Ta sake sakin wani tattausan murmushi tana mai haɗa yatsunta waje ɗaya. Bakinta yana mai ƙoƙarin motsawa. Ya nazarce ta, don haka shi ma ya miƙe tsaye, yana mai kallon agogon hannunsa. Ina jin ki. Abbi dama zan je shagon da na gaya maka ne jiya. Mun kusa tafiya iyafot fa, ko kin manta tafiya za mu yi? Ban manta ba Abbi, na ga ne kamar da sauran lokaci. Wai dole sai wannan mall ɗin dai? Abbi, su kaɗai ne suke sai da. Ya buɗe baki zai yi magana ta riga shi sanin yanzu zai hana ta zuwa, ko ya saka dakarai su raka ta. Abin da kuma ba ta so kenan. Don haka ta yi saurin sake cewa, Abbi don Allah ka bar ni na je ni kaɗai ba tare da masu fararen kaya ba. Babu abin da za su tsare mini wanda Allah bai tsara ba. Filis Abbi don Allah. Yarinyar 'yar shekaru 16 ta faɗa cikin muryar ban haƙuri haɗi da roƙo mai tattare da shagwaɓa fuska sosai, tare da sake langaɓar da kai. Sosai AMB Junaid yake kallon 'yar tasa yana kuma karantar yanayinta. Ya san abin da ta faɗa gaskiya ne, komai sai Allah ya yi, shi ke tsara kowa da komai. Amma Allah ya ce tashi in taimake ka, don haka ya furzar da iskar bakinsa kawai. Ba ya son ya sake shiga tashin hankalin da ya shiga a baya na tarin shekaru masu ɗimbin yawa. Abbi, uhum ya amsa ta kansa a ƙasa. Na je?
Ki je Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare ki. Ki tsare mutuncinki, ta ƙarasa faɗa tana dariya. Shi ma dariyar ya yi a tare suka fita daga cikin falon. Bayan ya ɗauko kuɗi ya miƙa mata. Da ƙyar ta karɓa, saboda ko jiya ya babba su kuɗi kan tsarabar da sauransu. Ta balkoni ya hango ta fita. Ya sake sauke wata nannauyar ajiyar zuciya kawai ya ci gaba da salati. Tana fita ta tare mota ta shiga ta zauna. Direba ya tambaye ta adireshin inda zai kai ta, ta amsa shi tana kallon agogo da ke ɗaure a wutsiyar hannunta. Har ƙofar shirgegen shagon ya kai ta ya miƙa masa kuɗin motar ta shiga ciki. Kai tsaye ta shiga cikin katafaren shagon siyayyar. Ta wuce wajen dogayen riguna. Hamdala ta sauke a lokacin da ta hango rigar da ta ɗora ta a birnin ranta saboda tsabar ƙauna har da ita a cikin sale ɗin. Don haka nan da nan ta ɗauka ta duba size ɗinta. Komai da komai ya yi daidai. Don haka ta ƙarasa wajen biyan kuɗi ta biya kuɗin rigar tare da matsawa wajen takalma. Ta ɗauki wasu flat guda biyu. Ta ɗauka shi ma ta biya. Ranta fes ta hanyar fita kenan tana kallon hannunta na hagu. Ta hango masu milkshake suna ta haɗawa kala-kala. Da sauri ta ƙarasa wajen ta sa aka yi mata haɗin chocolate chunks. Tana tafe da shi a hanyar fita. Riƙe yake a hannunta na hagu, yayin da jakarta da sauran kayanta na hannun dama a kafaɗa. Mayafinta ne ya shiga yayewa a lokacin da wata ni'imtacciyar iska take turara wajen. Mayafin ya yaye gefe sosai. Ta soma jansa da gefen haɓarta wajen ƙasar haɓar sosai. Ba ta yi aune ba ji kake sha. Kofin ya kancale ya haure ya tangaɗe a kyakkyawar T-shirt ɗin baƙin Balaraben da ke tsaye a gabanta. Milkshake har kan fatar idanuwansa da kan tsinin hancinsa, har da leɓensa duk ko'ina ya samu rabonsa. Jikinta ya fara kyarma, nan da nan ta tuno maganar Abbi da ta amince ya haɗo ta da dakarai da ƙilan hakan ba ta faru ba. Ta ja baya da sauri ta ajiye kayan hannunta jikinta ya fara kyarma sosai, yayin da shi kuma ya rintse idanuwansa, cike da takaicin abin da ta aikata masa. Ba don mace ba ce da tuni ya daɗe da wanke ta da mari. Don haka ya buɗe idanuwansa a hankali ya sauke su a kanta. A lokacin ta ciro tissue paper da yawa tana ƙoƙarin tunkararsa ta shiga ja baya. Ba ta ƙarasa ba ya ƙwace tissue ɗin hannunta ya cusa a bakinta. Bai jira sake cewarta ba ya gaba yana gurnanin numfashi tamkar matashin zaki. Bayansa ta bi da kallo. Hisham Osamin aka rubuta a bayan rigar. Ta miƙe da ƙyar tana yatsuna fuska. Jakarta ta ɗauka ta kayanta ta yi gaba tana jera ƙananan tsaki. Banɗakin shagon ta shiga, ta wanko bakinta da fuskarta. Hannun ta kalla lokacin ta ga agogo, da sauri ta fice daga ciki ta tare mota ta shiga. Gabanta na dukan tara-tara, sanin lokacin tafiyarsu airport ya yi. Gabanta ne ya shiga bugawa da sauri tamkar zai ɓallo daga ƙirjinta ya faɗo ƙasa. Saboda tsananin fargaba da tashin hankalin da ta samu kanta a lokacin da ta kalli agogon da ke ɗaure a wutsiyar hannunta. Tabbas lokacin tafiyarsu airport ya yi, ga shi ba ta ƙarasa gida ba. Wayarta ce ta fara ƙara da ke cikin 'yar jakarta da ke kan cinyarta. Ta zura hannunta da ƙyar ta ɗauko wayar. Hayati shi ne sunan da ke rubuce da manyan baƙi a sikirin ɗin wayar tata. Mahaifiyarta ce mai kiran, ta ɗauka da sauri ta ɗora a kan kunnenta. Cikin zazzaƙar muryarta mai sanyi da daɗin sauraro cike da ladabi ta gaishe da mahaifiyar tata. Bayan ta yi sallama. Tom Hayati ga ni nan. Tana katse kiran wayar mahaifin nasu ta shigo wayarta. Gabanta ya yanke ya faɗi. Cikin rawar jiki da murya ta ce, Abbi don Allah ka yi haƙuri yanzu zan ƙaraso. Bai jira ta sake cewa komai ba ya katse kiran. Yana goga ƙasan rigarsa ta hagu da yatsa ɗaya. Duk sun fito daga cikin gidan nasu, wata zungureriyar mota ta shirge kayansu tsaf. Yayin da motocin da za su ɗauke su kuma suna faffake a wajen gidan. Wasunsu sun shiga ciki sun zazzauna, su kuma sauran na tsatstsaye cirko-cirko jiran dawowarta. Gaskiya gwara ka canza salon tsarin rayuwar nan. Ya za a yi mu zauna jiran ta saboda Allah? Kawai saboda ita ɗin 'yar shafaffiya da mai ce shi ya sa kake ƙin ɗaukar hukunci. Wata babbar mace ta faɗa wacce kana kallon ta ka san mata ce a gare shi. Juyawa ya fuskance ta sosai ya girgiza kansa kawai ya sake mayar da shi gefe. Maganar da Hadiza fa ta yi gaskiya ne.
Tsakani har ga Allah bai kamata a ce wai tsayuwar jiranta ake ba, haba fi sabilillahi. Ta ƙarasa faɗa haɗi da juyawa ta danƙara mata harara. Ruwaida, na'am. Kada ki kuskura na sake jin muryarki a nan wajen. Allah zan ɗau babban hukunci a kanki. Bai ƙarasa rufe baki ba Hajiya Hadiza ta ɗaga hannu ta ɗora a kan hancinta ta saki guda. An gama wankewa an baka ka sha, a sun shanye ka. Na rasa wani irin malamai take shiga suke mata aiki. Hadiza, Hadiza, Hadiza. Ka dai dinga adalci. Sau nawa na kira sunanki? Sau uku ya aka yi. Kar ki bari na sake faɗo sunanki a karo na huɗu. Taɓa baki ta yi haɗe da yin kwafa. Ta zagaye shi ta buɗe gidan baya ta zauna tana mazurai. Ita dai Hajiya Jamila kanzil ba ta tanka musu ba. Sai ma matsawa baya da ta sake yi zuciyarta cike da addu'o'in Allah ya sa dai ta taho ɗin. Cikin ikon Allah kuwa sai ga mota taxi ta zo har ƙofar gidan ta ajiye ta. Da sauri ta biya direban kuɗinsa ta ƙarasa wajen da mahaifin nasu ke a tsaye. Abbi don Allah ku yi haƙuri. Haƙurin ubanki? Na bi haƙurin na cakuɗa ku ke da uwar taki. Hadiza, na'am. Dakata ya ishe ki. Kada ki sake wani zance mai kamanceceniyar wannan da kika yi. Ke kuma shige mota mu tafi. A gaba ya zauna yayin da Hajiya Jamila mahaifiyar Amal ta zauna a baya daga saitinsa. Hajiya Hadiza ta fito daga ciki da sauri. Fito daga nan. Ta koma ɓangaren Hadiza tana girgiza. Ban gane ba, na fito na yi miki me kenan? Ban yarda da zamanku a haka ba. Ga shi nan ya saita miro saitinki yana kallon ki kina kallon sa ko? Wato kuna aika wa juna saƙon soyayyar da kuke gotai-gotai da ku. Ko kunyar yaran cikinku ba kwa ji. Hajiya Jamila ta fito da sauri daga inda take zaune. Ta tsaya kawai tana kallon ikon Allah da tsabagen litiyar jaraba irin ta kishiyar tata. Saboda Allah ta ina muke zaune waje ɗaya? Yana daga gaban mota ina baya. Set ɗinku ɗaya. Ya kaikaice madubin mota saitinki yana miki sigina. Wallahi ba zan yadda ba. AMB Junaidu ya fito daga cikin motar yana girgiza kai kawai. Ya rasa wacce iriyar masifa ce wannan. Ya dube ta yana ɗaga yatsa sai kuma ya sauke ya yarfa kansa kawai yana mai furzar da iskar bakinsa. Amal shiga gaba, ke kuma je ki ta can ke dawo ta nan. Wallahi ba zan yadda ba, sai dai na zauna ta nan ita ta zauna ta can ɗin. To ya amsa Hajiya Hadiza sabida tsananin bala'inta. Hakan kuwa aka yi. Hajiya Hadiza ta koma ta zauna shi kuma ya zauna a tsakiyarsu, yayin da Amal ke a gaba. Sai Hajiya Ruwaida a kujerar baya. Haka suka ƙarasa airport ɗin. AMB Junaidu ya yi ciki da sauri bayan motar ta tsaya. Yana tafe yana ɗan haɗawa da gudu. Ciki ya shiga ba daɗewa kuma sai ga shi ya fito har da 'yar sassarfa. Ku taho mana. Bayansa suka bi dukkansu matan nasa uku da tarin yaransa baki ɗaya suka shiga ciki. Aka gama dukkan abin da za a yi mota ta kwashe su ta kai su wajen jirgi. Tarin mutane suka hango a lokacin da motar ta ajiye su. Wasu sun shiga cikin jirgi yayin da wasu suke waje. Hannu AMB Junaid ya ba wa wani suka gaisa. Yallaɓai me ya faru? Na ga ku ba ku shiga ba. Ya ƙarasa faɗa yana mai nuni da jirgin. Wallahi abun ne ba daɗi. Tun ɗazu ya kamata mu tashi amma har yanzu muna nan. Ka ga kuwa da tuni ni ma ni da iyalina mun yi missing flight. Allah ya taimaka ga shi ba ku tafin ba. A kai a gaba ta kai ka. To meye matsalar? Wai ɗayan pilot ɗin ake jira, sannan kuma ɗa ne ga shi mai kamfanin jiragen. Allah sarki, to ai gwara mu mu shiga ko? Ni dai bari na je. Ya sake ba shi hannu suka gaisa. Daga nan AMB Junaid ya yi shigewarsa cikin jirgin yana hasaso girman ɗan gidan aminin abokinsa da suka daɗe ba su haɗu ba, wato Alhaji Abubakar mai murmushin kuɗi. Yana tafiya yana waiwayen baya har ta ƙure ganinsa. Cire rigar ya yi ya wulla ta cikin wani babban kwali da ake saka kayan da ba a so. Ya rufe idanuwansa sosai ya rintse su. Hannunsa ɗaya ya sake yana murza su. Kyakkyawar fuskarta na sake bayyana a idanuwansa. Ya samu kansa da tuno leɓɓanta masu tsananin taushi a lokacin da ya cusa mata tishu ɗin a bakinta. Bakinta ɗan ƙarami leɓɓan ma ƙanana jajaye da su da suka amshi man leɓen da ta saka. Dogon tsaki ya ja yana hararar kansa ta madubi.
Wannan 'yar mitsitsiyar yarinyar yake tunawa ko me ya sa oho. Da sauri ya zare kayan jikinsa baki ɗaya ya mayar da yunifom ɗin pilot ya fito daga cikin mart ɗin. Yana ta zabga sauri mai haɗe da gudu. Ya ƙarasa wajen motar da zai tafi airport ɗin da ita. Yana tafe karatun Alƙur'ani na tashi. Ƙira'ar Mahir. A haka ya ƙarasa har cikin airport ɗin. Ya gama dukkanin abin da zai yo daga pilot lounge, sannan ya shiga wajen farfajiyar jirgin. Kai tsaye ya shige cikin jirgin ya karɓi mic ya fara magana ta hankali. Yana ba su haƙuri a bisa akasin da aka samu na jinkiri da tsaikon jiransa. Sai iya abokin aikinsa da suke tuƙin tare, haɗi da roƙon gafarar dukkaninsu. Yana ƙarasa faɗar abin da zai faɗa ya juya don tafiya wajen tuƙawar ya zauna, bayan ya ba wa abokin tuƙinsa hannu sun gaisa. Amal, Amal! Mahaifiyarta da ke kusa da ita a cikin jirgin ta ɗan taɓo ta. Na'am Hayati, magana kike? Ta tambayi mahaifiyar tata tana sosa idonta ɗaya da ya tsananta na dama da ke mata ƙaiƙayi. Gyara kwanciyar taki za ki yi, kin ɓata kwanciya kin fara munshari. Wai har barci ya ɗauke ni Hayati? Cap, muna shigowa kina zama ai kika fara baccin. Tun safe nake jin sa na ƙi komawa saboda ina son siyo rigunan nan. Na gaya miki kar ki sake maimaita abin da kika yi yau ko? Eh Hayati. Yauwa, ba na son neman magana. Ki yi ƙoƙari idan Allah ya sauke mu lafiya ki je ki roƙi gafarar mahaifinki. Hayati, Abbi ya san da zuwa na mart ɗin fa. Ɓata lokacin da kika yi a can ba don Allah ya taimaka pilot ɗin bai zo da wuri ba ai da tuni mun yi missing flight. Ɗan raurau ta yi da idanu, ta ƙara saukar da kanta ƙasa. A hankali tamkar mai raɗa ta ce, garin sauri har wani baƙin Balarabe na zubarwa milkshake a jikinsa. To Allah ya kyauta ya tsare gaba. Amin. Sai ki dinga lura kina tsayar da hankali waje ɗaya idan kina tafiya. Tafiya ba natsuwa ai dole haka ta dinga faruwa. Kin dai ba shi haƙuri ko? Insha Allah. Eh, na ba shi. Ƙasan zuciyarta ta tuno yadda ya cusa mata tissue paper ɗin a bakinta. Ko sauraron ta bai ba kuma ya yi gaba. To Allah ya kiyaye gaba. Allahumma amin. Kwanta tun da baccin kike ji. Tom Hayati, na gode. Gyara kwanciyar tata ta yi ta ɗau wani abu da ke gefen kujerar ta rufe idanuwanta da shi. Haɗi da jan wani ƙayataccen abu kamar asabari ta rufe windon saitinta. Ba daɗewa kuwa bacci ya yi awon gaba da ita. Sun ɗau awowi a sama kafin Allah cikin ikonsa da buwayarsa ya sanya jirginsu ya sauka a filin jirgi na tashi da ke babban birnin Abuja, Najeriya. Hajiya Jamila ta saka hannunta a kan Amal, tana ɗan bubbugun bayan Amal ɗin. Tashi mana. Hayati, bacci nake ji sosai. Wane bacci bayan mun sauka, tashi mana. A hankali ta shiga buɗe manyan idanuwanta ta sauke a kan mahaifiyarta da ke ƙoƙarin mayar da takalmanta sau ciki. Amal, na'am Hayati. Tashi mu je. Tom, ta sake faɗa tana murza saman idanuwanta. Cikin saka hannu a baki ta bayan ta saki hamma ta ce, ina ɗan kunne na Hayati? Wane ɗan kunne Amal? Gurasa fa. Hajiya Jamila ta miƙe tsaye tana murmushi. Kin san na ɗauka idanuwanki biyu ashe magagin baccin nan naki ne. Riƙo ta ta yi bayan ta faɗi haka, yayin da Amal ɗin ke ta tangaɗin barci. Fita suka yi can haraba. Tuni sun hallata, Abbi ne kawai baya wajen. Suna tsatstsaye wasu a zazzaune. Can sai ga shi ya taho da wani dattijo zai yi kamar shi. Sai pilot ɗin jirgin da suka hau. Suka nufi inda suke suka tsaya. Suka gaishe su cikin girmamawa. Ya nuna matan nasa da ke wajen su uku. Ga Hajiya Hadiza ita ce ta farko. Da girman kujerarki, ina gaisuwa uwar gida, cewar abokin AMB Junaid. Hajiya Hadiza ta sake washare hanci da baki. Yau ɗin ya taɓo inda yake mata ƙaiƙayi. Don haka ta sake baje fatar leɓɓanta tana murmushi sosai. Shi ne aminin nawa da nake gaya muku ina da shi. Allah sarki. Sunansa Alhaji Abubakar mai ɗingishin kuɗi. Wannan kuma ya juya zai dafo kafaɗar Hisham ashe Hisham ɗin ya bar wajen yana waya. Yana dawowa ya gaishe da su yana tsaye waje ɗaya. Yauwa, ga yaron namu nan sunansa Hisham. Pilot ne na jirgin sama, kuma ƙwararre ne a fannin. Amal ta juya don ganin waye pilot. Idanuwanta suka sauka a kan lambar da ke jikin aljihun gaban rigarsa, kai dama ta baya ta jikin blazer ɗinsa. Daidai lokacin da shi ma idanuwansa suka tasamma ganinta. Tuni kallon nasu ya sarƙe ya narke mata idanuwansa a kanta. Duk wani motsi da take yana Kan idanuwansa. Ya kasa janye idanuwansa a kanta. Ta janye nata da sauri tana kallon gefe. Shi kuma gogon tamkar ya samu abin kallo. Tun daga kan 'yan yatsun ƙafafuwanta zuwa goshinta, kallonta kawai yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592,